Sannan sai akwai ki so abin da yake so in bai saba wa Allah ba. Me yake so? Ki so abin da yake so, abin da zai idansa ba zai ga mummuna ba, hancinsa ba zai ji mummuna ba, kunnensa ba zai ji mummuna ba. Haka za ki yi ƙoƙari kina karewa. Kada zuwa nan na su wance, ni wallahi ba zan iya ba. Kada Allah ya sa ki iya. Idan ba za ki iya biyayya irin na su wance ba, ai baki kai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk biyayyan ki baki isa ki nuna kin isa ki biyayya irin na matan Annabi sallallahu alaihi, kuma sun yi biyayya. Ke kuma waye? Yar gidan waye? Waye mahaifinki? Irin Juwairiya nan, waye mahaifinki? Waye shi? Shi mijin naki waye shi? Da za a ce ki biyayya, ki kamanta, ki koyo abin da zai amfanar da ke a gidan aure, ki samu riba, ki ce ba za ki ba. Wallahi kin kashe kanki. So duk wanda ina gaya miki, ki zaɓa ƙawa na gari a gidanku, a ƴan uwanki. Wallahi akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. Allah ya baki ƙwaƙwalwa a matsayinki na musulma dan ki tantance nagari da mugu. Duk mutumin da ya nema ki zauna lafiya a gidan aurenki, wallahi shine masoyinki. Idan kin fito ki gwada, ki tamba zaura wanda ya zame musu dole suka fita, da wanda mijinta ya mutu, da wanda aka sake ta. Na rantse miki da Allah, da za a maimaita faifan, za ta gaya miki abin da baki zata ba. Za ki ga wannan masaran da ake ci, gwara ta koma ta ci masaran, ta samu inda za ta. Ba dai gidanku ba ne za ki zo ki dawo, kin gama barazana, an sake ki, an jima an baki da biye-biyen bokaye da yan tsubu, kina nema za ki koma gidan masara. Bayan kin ce a sake ki, kin gama barazana, shedan ya kai ki ya baro. Sai ki ga kina nema ki koma wannan gidan by hook or by crook, gida ya gagare ki, a fara biye-biyen bokaye kuma ba ki ga nan, ba ki ga can. Inna Allah ma sabirin. Allah ya ce wal menene? Ni na manta wannan ayin ma. Wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqs min al-amwal wal anfus was samarat. Allah ya ce wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatan, Allah ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah yana faɗa za mu jarabce ku daga abubuwa na tsoro, yunwa, yankewa rayuwa, rayuka, abubuwa daban-daban Allah zai jarabce mu. Amma ku yi wa masu haƙuri albishir. Su ne suwa? Su ne wanda idan Allah ya jarabce su, ya jarabce su, ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Wanda Allah ya ce daga Allah, sun yarda da Allah, ba wani boka da zai raba su da Allah. Abin da ya kai wahala, ya kai lalacewa, ya kai shiga mutuncinki da kimarki, shine wallahi a raba ki da Allah. Idan za a baki duniya da abin da yake cikin duniya, bai isa ya raba ki da imaninki ba. Wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi karki bari a raba ki da shi, karki bari a raba ki da shi. Wallahi duk yanda zaki yi yunkuri a rayuwa, karki bari a raba ki da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan addu'a bai baki miji a hannu ba, idan sadaka da kyauta bai baki miji a hannu ba, idan iya girki bai iya baki miji a hannu ba, idan tausayi bai baki miji a hannu ba, idan sanin darajan kai da sanin darajan miji, sanin darajan yan uwansa bai baki miji a hannu, na rantse miki Allah, ba bokan da ya sai baki miji a hannu. Ba yi shi ba, wallahi ba yi shi ba. Idan kika duk wannan, wallahi ba a yi shi ba, ba a taɓa yin shi ba, kuma ba ra'ayi ba. Kullum na faɗa, da mata za mu yi zanga-zanga akan bokaye, da sun dare da cin kuɗi. Wallahi da sun dare. Mu ne kullum ake yaudara. Kina so ki mallake shi, ta ya za ki mallake shi? Wani lokacin ko kin ki ko kin so, jarabawan ki ne ya ka dole ki haƙuri da jarabawa. Kuma ba wanda Allah ya turo ta duniya ko ya turo shi duniya mu zo mu zauna mu miƙe kafa ki ce wai za ki dinga ganin daidai kullum, ƙarya ne. Idan za a yi kuka a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba inda ba za a yi kuka ba, wallahi ba a yi ta ba. Saboda haka Khadija, ki ji duk so, kuma Khadija ki sani, soyayyen da ake a waje da soyayyen cikin gida ba iri ɗaya ba ne, sunan su daban-daban, sunan su daban-daban. Wancan neman aure ne, wannan kuma aure sunansa. Wancan neman aure ne, wannan sunansa aure. Wannan shine lokacin da yake zaki je ki zauna, kina gani, kina ji, kina gani. A lokacin aure zai zo, misali a yanzu kina budurwa, yana da mata, kwana nawa? Kwana 7 za a baki. In an baki kwana 7, za a ci gaba da rabo. Idan ya kauce wa hanyar Allah akan ɗayan, zai shiga uku. Ke ma kika taimake shi a kauce, ki shiga uku. So komai abin da za a yi, dole a yi takatsantsan. Ke ma ba so a cuce ki, ba ki son ki cuce wani wata, dole ana bin wannan takatsantsan, dole ana bin wannan takatsantsan, ana rufa wa juna asiri. Abin da zai tsiratar da shi daga duniya har kiyama, kina ƙoƙari a kai. Wannan kin tashi yana can, ke da kike da biyu, uku, huɗu, yana can, ke kuma da daddare kina tashi kina sallah. Ran da yake ɗakin ki, ke kuma kina kula da miji, kina kula da miji. In yana can ba ki da abin yi, ki tashi ki yi alwala, ki ɗaga, ba ki zauna kina haɗa, kina ƙirga silin, kina tunanin me zaki ba. A akwai wani boka a can, a akwai wani kaza na, akwai wani kaza. You just kill yourself. A raba ki da can, a raba ki da nan, ke kaɗai, akwai matsala. Sannan sai Ki fushi a lokacin, ki fushi, fushi irin na addini. Ki fushi, fushi na irin na addini. Wani irin na addini? Lokacin da za a shiga hurumin Ubangiji, ranki ya ɓaci a wannan wurin. Lokacin da za a shiga hurumin Ubangiji, a lokacin ranki ya kamata ya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: laisa shadidu bi sur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. A'a, kin ni ba za ki fito ba yanzu. Misali, shedan zai zo ya gaya miki za ki tsaya nan, ki tsaya ki zage zage, ai damba da ke. Kina gamawa, kina gamawa, da za a zo hankali ya dawo jikinki a ce ke ne ki, wallahi kunya za ki ci. Kin gama dambe, lokacin da ana damban nan ana raba ki, kina kin tsayawa, an miki tsirara, an cire underwear, zani ya faɗi, babu hijabi, an ja ɗan kulle, an gama dambe, an taru duniya na ɗaukan wayan nan, a ɗaɗɗauke ki a waya tas. Sai an gama dambe kin da hankalinki can tukuna, a ɗaki ke kaɗai zaki sa kuka: ni me yasa ma na yi wannan abu? Me yasa na yi wannan abu? Me yasa zan yi irin wannan abun kaza? Damuwa ya dame ki saboda kin zama da kanki da mutunci. Amma wannan kalma ta haƙurin da kin daure, kin cije, kin yi haƙuri, irin innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Allah yana bawa masu haƙuri ladan su ba tare da tantancewa ba. Idan Allah ya tashi bawa masu haƙuri lada, ɗibawa ake, ɗibawa ake. Kuma shi ibada yana da rana. Lokacin da Nana Hafsa suka samu matsala da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya ce ya rabu da ita, Allah da kanshi ya ce a mai da ita. Me yasa? Saboda tana qiyamul laili kuma tana azumin nafila. Ashe ibada ta yi. Ashe in kika tsaya kan Allah da niyan alkhairi, ba wai niyyar kin ga tana yi ba ki zo ke abu a bulus, da niyan alkhairi kina yi domin ya zama garkuwa, wallahi billahi Allah zai dafa miki, Allah zai dafa miki. So akwai riba abin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, riba na gaske. Amma kada ki da kanki, ki bari a cuce ki, wallahi ki bari a cuce ki. Ya zo yana fama ma sai da ki shiga bayan gida, eh, zai yi bacci zaki bacci, zai yi wanka zaki wanka, yana da damuwa kina da damuwa, zai ji yunwa zaki ji yunwa, zai yi rashin lafiya zaki rashin. Wai shine wannan, wai shine zai baki mafita. Yana nan ya baza carbiri, sai ce kama nan, sai ki kama nan. Wawuya ya baza carbi, wai kama, eh, ga taurarin nan, a taurarin ya tashi, taurarin ya dawo. Kina an barki da kama carbi, an baki da kama carbi, ki kama nan ki sake nan, ki kama nan ki sake nan, kullun kina fama, ki kama nan ki sake nan. Tashin hankali ne wannan wallahi. Mulki Allah. Sannan abin da biyo baya, ki riƙa riga miji. Ana son mace ta riƙa riga miji farkawa daga bacci. Kina ji na? It all depends. Inda muke samun matsala shine goyon da ake wa yara, goyon da ake wa yara. Yarinya har ran da za a ɗaura aurenta, satin da za a ɗaura aurenta, ba ta tashi. Wata wallahi sallah sai ƙarfe 7:30, sallah asuba.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.